أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, garin Azare, domin taya 'yan uwanmu guda biyu murna na samun ƙaruwa na aure, wato Shamsuddin Abba da kuma Abubakar Bala Jibrin. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa albarka a cikin auren, ya ba da zaman lafiya, kuma ya ba da zuriya ta gari. Sannan muna musu addu'a irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta a yi wa ma'aurata, ita ce: barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Kasancewan walima ne ta haɗa mu, ba za mu wani karatu mai zafi ba. Gobe kuma insha Allah za mu sake haɗuwa a masallaci inda za mu yi wata lacca ta musamman. Abin da yake so in tunatar da mu ko mu tattauna a kansa a taƙaice shine abin da ya shafi wato rayuwa na ɗan adam. Ɗan adam abin tausayi ne. Ɗan adam mutum ne mai daraja, mai girma, wanda Ubangiji ta'ala ya karrama shi. Amma in ka duba rayuwarsa daga farko zuwa ƙarshe, sai ka tausaya masa, saboda rayuwa ce da ta fara da rauni, take cike da jarrabawa da ibtila'i, sannan kuma rayuwa ce wacce za ta ƙare gaba ɗaya. Wani na cewa maddaharu illa safhatun sawfa tantawi wa mal mar'u illa zahratun sawfa yadhbulu. Zamani gaba ɗayansa kamar takarda ne, wato za a naɗe shi, duniyan nan za a naɗe ta kamar yadda ake naɗe takarda. Sannan mutum shi kuma kaman fure yake, wata ran zai yunƙune har ya ƙare. To ɗan adam na farko da aka fara halitta shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda shi ma kafin a halitte shi an yi halittu da yawa. Wasu malayan ma suka ce shine ƙarshen halitta ɗin gaba ɗaya, saboda Ubangiji ta'ala ce: hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Allah ta'ala ya ce zamuna masu yawa sun shuɗe wa ɗan adam ko annabi Adam ba tare da ya zama wani abu abun ambato ba. An yi halittu da yawa, sammai da ƙasai da sauransu da mala'iku, ba tare da an halicci baban mutanen ba, shi annabi Adam. Babu shi, babu labarinsa. Sannan Abdullahi bin Abbas ya ce da aka halicce shi kafin a busa masa rai sai da aka yi shekara 40, lam yakun shay'an mazkura. Mala'iku ba su san me za a halitta ba, babu wanda ya sani sai Ubangiji subhanahu wataala. To haka nan ɗan adam ɗin shi kansa, ɗan ‘ya'yan annabi Adam, su ma an yi lokuta da yawa wanda babu su, babu labarinsu. Shi yasa Ubangiji ta'ala da ya ce hal ata alal insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, sai ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sai Allah ta'ala ya faɗi yanda ya halicci ɗan adam ɗin. Annabi Adam alayhi salatu wassalam, mun sani Ubangiji ta'ala halicce shi da turɓaya ne, wato ƙasa da ruwa aka haɗa ya zama taɓo, Ubangiji ta'ala ya ƙera annabi Adam da shi. Kamar yadda Allah ta ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Saboda haka daga taɓo Ubangiji ta'ala ya halicce shi. Wannan shine asalin babanmu annabi Adam. Taɓo ne Allah ta'ala ya busa wa rai ya ce ya zama Adamu, sai ya zama annabi Adam. To wannan ko idan ka koma asalin halittanmu, to akwai darasi a ciki na cewa mu ba komai ba ne. Dan adam ba wani abu ba ne. Dan adam bai kamata yana alfahari ba, ya kamata ya kaskantar da kansa, ya kankan da kai, ya yi wa Ubangiji subhanahu wata'ala biyayya, yi wa ‘yan uwansa mu'amala mai kyau da darajawa da girmamawa, Ba tare da ya nuna musu shi wani ba ne, saboda asalinsa turbaya ne, ƙasa ne. Shi yasa sai na Ali yake cewa annasu min jihati tamthili akfa'u, abuhum adamun wal ummu hawwa'u, wa in yakul lahum fi aslihim fakharun yufakhiruna bihi fatin wal ma'u. Mutane in ka duba asalin su duk ɗaya ne, tabo ne da ruwa. Idan har da su yi alfahari fa, to sai dai su yi alfahari da tabo da ruwa. To haka Allah ta'ala ya halicci annabi Adam don ɗan adam ya rena kansa, ya ƙasƙantar da kansa ga Ubangiji subhanahu wataala, ya masa biyayya sau da ƙafa, domin Allah ya ji tausayinsa, ya yi masa rahama a nan duniya da lahira. To da Ubangiji ta'ala ya tashi halittan ‘ya'yan annabi Adam, sai ce ya halitte su ne min nutfatin amshajin. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshaj. Mun halicci mutum daga mani wanda yake cakuɗaɗɗe, wato mani namiji da mace aka cakuɗa sai aka yi cikin ɗan adam. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya khruju min bayni sulbi wat tara'ib. Manin yana fita daga tsotson namiji, wato gadon bayan namiji, sannan da karkarman mace shine kirjinta. Haka manin zai fito ya shiga cikin mahaifa. Idan Allah ta'ala ya ga daman yayi halittan, sai a cakuɗa maniyin, sai a halicci ɗan adam, sai a ce an yi ciki. Sannan idan mani guda biyun suka haɗu, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan namijin ne ya fara kawo maniyin ya shiga mahaifar mace, kafin macen ta kawo, yaron sai ya kama da baffaninsa, wato sai ya yi kama da babansa kenan, dangin babansa. Idan kuma mace ne ta fara kawo maniyin, to shikenan yaron sai ya kama da kawunensa, sai ya kama da mahaifiyarsa ko dangin mahaifiyarsa. Amma idan mani namiji shi ya fi yawa, to yaron sai ya zama namiji. Idan kuma mani mace ne ya fi yawa, cikin sai ya zama mace, sai ya zama mace za a haifa. Wannan haka Allah ta'ala ya tsara abunsa, kamar yadda maza sun yi bayani a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Kenan wannan ruwan maniyin wanda yake kazanta ne, in ya taba jikinka ba za ka so a gani ba, kunya kake ji, kana Allah Allah ka wanke, to da shi aka halice ka. Wannan shi ma akwai darasi a ciki. Kar kai girman kai, kar ka nuna isa, kar ka nuna kai wani ne. Da digon mani aka halicce ka, ruwa mai rauni, ma'in mahin, Allah ta'ala ya ambace shi a wata sura, ruwa wanda yake mai walaƙancecce, mai rauni. Shi yasa wani da ya wuce wani bawan Allah yana takama, yana girman kai, sai mutumin bai masa magana ba, sai juyo ya ce baka san ni ba ne, na wuce baka ce mini komai ba? Sai ce na san ka, asalinka ɗigon mani ne, walaƙancaccen ruwa, ƙarshenka kuma za ka ruɓe ne ka zama tsutsa, wato yi da ya mutu a kabarinsa. Sannan a tsakanin nan kuma kana yawo ne da bahaya a jikinka, wato kana dakon bahaya a cikinka daga lokacin da aka halice ka zuwa lokacin mutuwanka. To kaga dan adam ba komai ba ne. To abu na farko shine dan adam idan ya duba asalin halittansa sai ya cire girman kai gaba ɗaya, domin girman kai yana hana mutum karɓan gaskiya, yana hana mutum shiriya, yana sa ya walakanta ‘yan uwansa, sannan kuma yana hana shi shiga aljanna. Ubangiji ta ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Aljanna an halicce ta ne don waɗanda ba sa nuna girman kai, waɗanda ba su da girman kai, su ne kawai za su shiga aljanna. Ya zo a hadisin manzo sama, man kana fi qalbi mithqalu dharratin min kibrin la yadkhulul janna. Duk wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. To idan aka yi cikin mutum yana mani, ya koma jini, ya koma tsoka, tsokan ta zama ƙashi, ƙashin a lulluɓe ta da nama har a busa masa rai. Kamar yadda Ubangiji ta ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin naftali, ko kuma laqad khalaqnal insana min sulalatin min tinin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata izaman fakasawna al-izama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin.
Allah subhanahu wataala shi ya ga dama ya bi wannan daki-daki, ya halicci ɗan adam don wannan ɗin ya zame masa wa'azi da izina. Amma inda Allah ta'ala ya ga dama zai ce wa ɗan adam ɗin kun kasance, kawai sai ya kasance, kamar yadda yake halittar mala'iku. Domin mala'iku ba haihuwa suke ba, mala'iku ba za ka ce maza ba ne, ba za ka ce mata ba ne, ba namiji ba mace bare su yi aure. To ya ake suke ƙaruwa? Suna ƙaruwa da kalman kun. Allah ta'ala sai ce kun, ku kasance, sai su kasance. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To amma sai Allah ta'ala ya kaddara halittar dan adam kuma mataki bayan mataki a cikin cikin mahaifiyarsa. Yana maniyi ya dawo jini bayan kwana 40, ya sake koma tsoka bayan kwana 40, tsokan ta zama ƙashi, ƙashin a lulluɓe ta da nama, sannan daga ba a zo a busa masa rai. To bayan an busa masa ran ba sai ya ƙara wata 5 a cikin cikin mahaifiyarsa. Yana wata 4 an busa masa rai, kwana 40 sau uku. Yana ta jujjuyawa, yana wata irin rayuwa a takure a cikin kunci, duk da cewa shi ba zai iya tina hakan ba. Don Allah ta'ala ya nuna masa cewa shi ba wani abu ba ne, dole ne ya masa biyayya. To haka har haife shi, ana ta fama da cikinsa, ana ta fama da cikinsa har a haife shi. Lokacin da mutum ya faɗo a duniya, abin da zai fara yi shine kuka, kuma abin da ake buƙatan yayi kenan. Ya shigo garin masifa, garin wahala da sauransu. So da haka yana fitowa abin da zai fara yi shine kuka zai fara yi, wanda in bai yi wannan kukan ba to kuma tashin hankali ya samu, ana shakkar rayuwarsa zai rayu ko bai zai rayu ba. So da haka yana faɗuwa sai kama kuka. Wannan kuka akwai wa'azi a cikinsa. Ka zo duniya kana kuka, sannan idan ka zo tafiya lahira kuma kukan za ka yi ko dariya za ka yi, wallahu alam, ba a iya ganewa. Amma idan ka zo duniyan kana kukan kuma, to ‘yan uwa kuma murna suke yi, kai kana kuka ana murna an samu ƙaruwa. Idan ma ba ka yi kukan ba sai a kama dukanka, ana dukan bayanka, buƙatan dai shine kai kuka. Kai ka san me kake ji kai kuka, zunguri ne na shaiɗan, wasu matsaloli ne da sauran, wata iska ne kake sha wanda baka saba shan irinta ba, ta zame maka matsala, sai ka kama kuka. To abin da ɗan adam zai yi ƙoƙari shine, duniya ya zo yana kuka, to ya iya ƙoƙarinsa ya tafi lahira kuma yana dariya. Kar ya yadda ya munana ayyukansa, ya aiki ayyuka munana, ya saba wa Ubangiji ta'ala, ya zama ya tafi lahira yana kuka. Idan ya haka ya yi asara. Wani yana cewa waladatka ummuka bakiyan mustasrika wan nasu hawlaka yabhakuna surura fa'amal li nafsika an takuna idza bakaw fi yawmi mautika dahikan masrura. Mahaifiyarka ta haife ka kana kuka, kana ɗaga murya, to kai ƙoƙari kai aiki, ka bi Allah subhanahu wataala, ka ji tsoron Allah, ka yi wa Allah da'a, kar ka saba masa, ya zama ran da zaka mutu dariya kake yi, ‘yan uwanka kuma suna kuka. Don kamar yadda lokacin da ka zo duniya suke dariya an samu ƙaruwa, kai kana kuka, to tabbas kuma in ka zo mutuwan fa za su yi kuka ɗin. To amma kai ɗin dariya kake yi ko kuka kake yi? Idan ka gyara halayenka dariya za ka yi. Idan kuma ka ruɗu a nan duniya baka gyara imaninka da halayenka ba, to ko shakka babu za ka koma kana kuka. Ya ghafilan anil amal wa gharrahu tulul amal, al maut ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal. Ya wanda ya rafkana baya aiki, dogon buri ya ruɗe shi, duniya ta ruɗe shi, ya sani mutuwa za ta zo masa kwatsam, kuma kabari shine akwatin ayyukansa gaba ɗaya, makomar ayyukansa. Kana cikin tafiya kwatsam sai ka ji mutuwa ta ɗauke ka, kuma dole ka zaka mutu ɗin. To idan baka gyara halayenka ba, ka yi asara, za ka zo duniya kana kuka kuma ka koma kana kuka. To Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin.
Ubangiji ta'ala ya ce yayi wa ɗan adam wasici ya kyautata wa iyayensa, ya musu da'a, ya ɗauki ɗawainiyansu, ya girmama su, ya daraja su, kar ya cutar da su, kar ya bari a cutar da su. Dalili, Ubangiji ta'ala ya ce mahaifiyarsa ta ɗauke shi wahala akan wahala, ta ɗauki cikinsa kullum tana cikin matsaloli, ciwon ciki da rashin bacci da damuwa. Ka riƙe mata ƙafanta nan, ka riƙe mata bayanta, kullum cikin damuwa take yi, tana cikin rauni, abubuwan da da take yi ba za ta iya yin su ba. Za ta yi kwaɗayin abun da ba za ta iya samu ba, abun da ta samu kuma ta kasa cinsa, duk saboda cikinka. Allah ta'ala ce ka kyautata musu. Ubangiji ta'ala ce ɗaukan cikin ɗan adam da yaye shi wata 30. Wannan shi yake nuna ana iya haifan yaro a wata 6. Domin Ubangiji ta'ala ce wa fisaluhu fi amain a wata ayan. Za a yaye yaro shekara 2 ana shayar da shi. Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. So da haka shekara guda 2 in mace ta ga dama za ta shayar da 'ya'yanta, sai dai in ta ga dama ta rage. To idan ka cire wa shekara 2 cikin wata 30, ka cire wata 24, zai zama saura wata 6. A sai ana iya ciki a haifi yaro wata 6. Idan ka auri mace bata zo maka da ciki ba, bayan wata 6 ta haihu, to ba za ka zarge ta ka ce ta zo da ɗan shege ba ne, ɗanka ne. Ana iya haifansa wata 6. Wannan ya faru a zamanin Sayyidina Umar. Sai na Ali ya ba da wannan hukuncin, ya haɗa wayannan ayoyin guda biyu, aka fidda hukuncin cewa ɗa yana iya wata 6 a cikin cikin mahaifiyarsa a haife shi. Kuma malamai duk suka yi ijma'i akan wannan. Amma adadin daɗewan ciki wannan sai abin da Allah ta'ala ya kaddara. Yana iya yin wata 9, yana iya shekara, yana iya shekara 2, shekara 5, har shekara 7 ma. Ba iyakance adadin daɗewan ɗan adam a cikin mahaifiyarsa ba. Amma dai wata 6 shine mafi karanci. In an haifi yaro ƙasa da wata 6, to ba ɗan babansa ba ne, ɗan wani mutum ne daban. Wa khamsatul awami aqsal hamli wa sittatul ashhuri fil aqalli. So wata 6 an yi ittifaqi, amma gejin ciki shekara nawa zai wannan akwai saɓani a malikiya, shekara 4 ko shekara 5, amma yana iya wucewa. To ba mutum ya zo duniyan kuma za a shayar da shi shekara 2, ko kuma an haife shi wata 9 a shayar da shi wata 21, ko abin da bai kai haka ba, gwargwadon yadda ake buƙata. A lokacin da kake jinjiri, daga lokacin da aka haife ka zuwa lokacin da aka yaye ka, baka san inda kake ba. Kai damuwa ne, sai an kwantar, sai an ɗaga. Akwai lokacin da ma juya ka ma sai an juya ka, baka isa ka juya kanka ba, har ka fara juya kanka, har ka fara zama, har ka fara rarrafe, har ka fara tafiya. Komi kuma sai an maka. Duk wanda ka gan shi a duniya a haka ya taso, har ya zama mutum shi ma, har wasu suka zama suna ƙarƙashinsa. To kaga mutum ya tashi da rauni ne ɗan adam, amma yana mantuwa ne, sai manta wancan raunin nasa na baya. To Ubangiji ta'ala ce har sai lokacin da ya kai ashuddahu, wato ƙarfinsa. Malamai suka ce ya kai shekara 30 shine ghayatu shababihi, matuƙar ƙuruciyansa shekara 30 ko shekara 33. Sannan ya kai shekara 40, wannan kuma yana kai su shikenan ya tashi daga matashi, to sai kama neman shiriya. Idan mutum aka haife shi yana yaro, an ɗauke masa alƙalami, duk abin da bai yi na wajibi ba, ba za a kama shi ba. Abin da ya aikata na haramun ma ba za a kama shi ba, kuskure ne. Shine daga lokacin da yake yaro har ya balaga, har ya kai shekara 15, ko kuma kafin 15 ɗin ya yi mafarki ko gashin gaba ya fito masa. Amma yana yin mafarki ko gashin gaba ya fito masa ko ya kai shekara 15, daga nan ya balaga, duk abin da ya wajaba akan babban mutum ya wajaba a kansa. So da haka ya kamata ya nemi shiriya. Wanda waɗannan shekaru na samartaka ɗin, idan ya kai shekara 15 zuwa har shekara 33 zuwa 40, to a lokacin ne ɗan adam yake gina rayuwarsa, rayuwarsa ta addini da kuma rayuwarsa ta duniya. Idan baka tsaya ka fahimci addini a wannan lokacin ba, to nan gaba abun zai maka wahala. Idan baka tsaya ka yi karatu ba ko ka kama sana'a ka koya ba a lokacin, To idan ka riga ka tsufa, ba za ka iya komai ba. Man shabba ala shay'in shaba alai. Duk wanda ya taso akan abu, to kuma zai tsufa akan wannan abun ne. To lokacin da kake wannan rayuwa ta ƙuruciya, a lokacin ya kamata ka seta kanka, ka yi jihadun nafs, ka yaƙi ranka, ka zama mutumin kirki, bawan Allah, ka zama bawan Allah mutumin kirki. A lokacin ƙwaƙwalwanka tana ja, kana da lafiya fiye da wanda shekarunsa suka ja. Za ka yi aikin da ɗan shekara 40 ya yi sama bai zai iya yi ba. Ƙwaƙwalwanka za ta iya ɗaukan abun da wani bai zai iya ɗauka ba. A lokacin ya kamata ka gina kanka, ka mai da kanka mutum wanda in ka tashi a haka, to idan ka girma kuma za ka ci moriyan wannan rayuwan ne. Shi yasa ko da a addini mutum ya taso tun yana matashi yana bautan Ubangiji subhanahu wataala, to Ubangiji ta'ala zai masa kyakkyawan sakamako fiye da kowa, zai saka masa fiye da kowane irin mutum. Kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, cikin mutum bakwai da Allah ta'ala zai sa su a cikin inuwa al'arshi, daga cikin su akwai shabun na shafi ibadatillah, matashi da ya tashi a cikin bautan Allah. Shi duk wahalan da ake sha a farfajiyar kiyama da zufa da tashin hankali da bakin ciki da ɓacin rai, shi bai da shi, yana na a cikin inuwa al'arshi, saboda tun da ya taso yana matashi yana bautan Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. To kana nan kana tafiya haka, Ubangiji ta'ala ce har lokacin da ya kai shekara 40 sai ya dinga addu'a ce, ya Allah, ka shiryar da ni, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ya Allah ka cusa mini, ka min ilhama in gode ni'iman da ka mini na musulunci, ni'iman da ka mini na addinin musulunci da imani, da ni'iman da kai wa iyayena, kuma ka gyara mini zuriya ta su zo mutanen kirki, dinga aiki na gari. Ya Allah, na tuba zuwa gare ka, ni musulmi ne. An ce wannan ayan ta sauka kan Abubakar. Abubakar ya yi imani da manzala sama yana shekara 40 ya shiga musulunci, sannan iyayensa ma ya jawo su suka shiga musulunci, sannan kuma ‘ya'yansa duk gaba ɗaya suka zama musulmai, maza da mata. Shi yasa ya roƙi Allah ta'ala ya cusa masa godiya a gare shi akan ni'iman da ya masa ta imani, da ni'iman da ya masa ta wato ainihin imanin iyayensa, da ni'iman da ya masa ta imanin ‘ya'yansa. To idan mutum ya riga ya girma ya mallaki hankalinsa, abin da ake buƙata shine ya dinga lalube ina shiriyan take ne, ina shiriyan take, ya zai zama mutumin kirki, ya zai zama bawan Allah na gari. Don Allah ta'ala ya bayyanar da wato hanyoyin shiriya, kai ne ya rage ka bi ko kar ka bi wa'annan hanyoyin. Ubangiji ta'ala ya ce wa hadainahu najidain, mun shiryar da ɗan adam hanyoyi guda biyu. A suratul insan ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun shiryar da shi ta farkin musulunci, ko ya gode wa Allah ya bi wannan hanyar, ko kuma ya saba wa Allah ya buturce masa. To duk wanda kai yana da sakamako. Idan ka gode wa Allah ta'ala, ka rungumi addinin musulunci, ka zama bawan Allah mutumin kirki, to makomarka aljanna ne, rahama ta Ubangiji ta'ala. Kuma zaka rayuwa a nan duniya rayuwa ta ni'ima, rayuwa ta kwanciyar hankali, ko Allah bai maka arziki ba. Sannan idan ka buturcewa Ubangiji ta'ala bayan ya halicce ka, ya azirta ka, ka kai matsayin mutum, ka mallaki hankalinka, bai yi ka dabba ba, ya yi ka mutum, sai ka ce kai ba za ka bi hanyar shiriyan ba, hanyar bata za ka bi, to ka sani za ka ɗanɗana kuɗarka a duniya da lahira. Ubangiji ta'ala ce wa qulil haqqu min rabbikum wa qul haqqa min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna liz-zalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi al-wujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Gaskiya ne daga wajen Ubangijinka, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafurce. Ubangiji ta'ala ya ce dukkan wanda ya kafurce, Allah ta'ala ya tanadi wutar jahannama wanda za a ƙona shi da su, azaba mai raɗaɗi wanda za a jefa shi a ciki ta masa katanga ko ta inansa, ya dinga ihu yana neman taimako, ba za a taimaka masa ba. In ya ji ƙishirwa sai da ruwa tafashashe ɗiwon ‘yan wutan jahannama za a bashi ya sa yana ƙona masa fiska. Idan ya buƙaci abinci za a bashi bishiyan zaƙum ta yanke masa hancinsa. Duk wanda Bai yi imani da Allah subhanahu wataala ba, to wutar jahannama ita ce makomarsa, kuma zai dawoma a ciki har abadan abada. To ta ya mutum zai samu shiriya? Ita shiriya ana samunta da nemanta daga lokacin da Allah ta'ala ya maka hankali a matsayinka na ɗan adam, ka balaga, ka zama mutum wanda me yake da tunani. To daga lokacin falalubin shiriya ya kama ka. Ina gaskiya take na bita, ina ƙarya take na ƙaurace mata. Menene shiriya na yi, menene ɓata kuma na bashi? Wani abu zan yi in samu tsira gobe kiyama? Me Allah yake so na masa, menene Allah baya so na ƙaurace masa? Wannan shine abin da ya zama wajibi a kanka. Ta yaya za ka samu shiriya? Sai ka nema. Ubangiji ta'ala ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suka yi ƙoƙari suka tashi kai tsaye suna neman shiriya, Allah ta'ala ya ce za mu shiryar da su tafarkinmu. A sai ka tashi ka nema. Sannan ka san abu na farko daga cikin sabuba na shiriya shine ka san girman Ubangiji subhanahu wataala. Allah ta'ala da ya halicce ka, yake azurta ka, yake baka ci da sha, yake maka ni'imomi daban-daban, to ka san girmansa sai ka gane shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. A kowane abu Allah ta'ala yana da aya da take nuna shi kaɗai ne. Ubangiji ta'ala ya nuna mana sabuba na shari'a a cikin suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Dukkan yabo na Allah ne ubangijin talikai. A sai Allah subhanahu wataala shine wanda ya halicci duk wani abu na halitta a nan duniya. Shi ya halicci sammai da ƙasai, shi ya halicci ruwa da koguna, shi ya halicci duwatsu, shi ya halicci dabbobi, ya halicci dukkan abun da ɗan adam yake iya gani a nan duniya. Wannan ko ya isa ya sa maka girman Ubangiji ta'ala. Baka san girman sammai ba, baka san girman ƙasai ba, ba wanda ya san girman su sai Ubangiji subhanahu wataala. Kuma akwai halittun da suka fi su. To sai Allah ta'ala ya ce dukkan yabo nasa ne, shine ubangijin talikai, shine mai rahama a nan duniya, ya ba mutanen kirki da mutanen banza, sannan ya keɓance bayinsa kuma da rahama a lahira. Wato a sai mumine bayin Allah na gari, su kuma su suke samun rahama a lahira. Wa kana bil mu'minina rahima. Allah yana jin tausayin wato ainihin muminai a lahira. Sannan shine maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Wannan akwai tsoritarwa a ciki. Allah shi yake mallake da lahira, shi ne yake hisabi, yake auna ayyukan bayin Allah, shi yake sakayya a wannan ranan, babu mai saka maka sai shi. Ya kamata ka ji tsoronsa. Shi ne mai mulki a wannan ranan, babu wani mai mulki sai shi. Domin don an yi tashi alkiyama zai ce limanil mulkul yau, wa yake da mulki a yau? Duk wani mai mulki na duniya bai isa yi magana ba, sai Ubangiji ta ya ce lillahi alwahid alqahhar. Mulki na Allah ne shi kadai mai rinjaye. A sai Allah ya isa mai girma, ya isa a ji tsoronsa. Sannan Allah ta'ala, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matawiyatun bi yaminihi. Kafirai ba su daraja Allah yadda ya kamata su daraja shi ba, shi yasa ba su yi imani da shi ba. Da sun san girman Ubangiji subhanahu wataala da sun yi imani da shi. Duk wanda kage bai yi wa Allah da'a ba, bai san girman Allah ba ne. Allah ta'ala ya ce sammai gaba ɗayanta, sammai guda bakwai ɗin nan, zai naɗe ta da hannun damansa, wanda kowace kaurin sama ƙwaya ɗaya tafiyan shekara 500, tsakanin wannan saman da waccan saman tafiya shekara 500, haka Allah zai naɗe ta gaba ɗaya, riƙe ta da hannun damansa, ya naɗe ƙasai guda bakwai gaba ɗaya, riƙe su da ɗaya hannun, sai ya ce anal maliku aina mulukul ardi, ni ne sarki, ina sarakunan duniya, ni ne mai mulki, ina masu mulkin duniya, ba wanda ya sai magana. Aina jabbarun wa aina mutakabbirun, ina masu nuna sun isa, ina masu kangarewa a duniya, ina suke? Babu su. Mulki na Allah ne subhanahu wataala. Wannan girman Allah ya shiga zuciyanka, zaka zama mutumin kirki, bawan Allah. Ubangiji ta ce innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Mu'minin an ambaci Allah suna ganin girman Allah a zuciyansu.
Kurjinin Ubangiji ta'ala da girman Allah sai ya mamaye zuciyansu, sai su rusuna wa Allah duk abin da Allah ya ce sai su yi. Idan an karanta musu Alkur'ani sai ya kara musu imani, kuma suna dogaro ga Allah subhanahu wataala a cikin dukkan lamarinsu da sha'aninsu. To na farko, ka san girman Ubangiji ta'ala in kana son ka zama mutumin kirki, ka zama mai shiriya a rayuwarka ta duniya. Sannan na biyu, ka tashi da addu'a Ubangiji ta'ala ya shiryar da kai. Allah ta'ala cikin Fatiha ya ce ihdinas siratal mustaqim. Kullum koda kana da imani sai ka karanta Fatiha a sallolinka kana cewa ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ka shiryar da mu tafarki madaidaici, tafarkin waɗanda kai wa ni'ima, shine tafarkin yahu abin nan, tafarkin annabawa da siddiƙai da salihai, kamar yadda Ubangiji ta ce wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda ya bi Allah ya bi manzo Allah sa sama, Allah zai tashe shi da wa'anda yayi wa ni'ima daga cikin annabawa, daga da siddiqai so sai na Abubakar, su Maryam, da shahidai wanda suka yi shahada, su Mus'ab bin Umair, irin su Hamza da sauransu, da kuma bayin Allah na gari. To kenan tafarki madaidaici shine alkitabu was sunna. Shi yasa Ibn Jarir Tabari ya fassara as-siratul mustaqim da al-mutaba'atu lillahi wa lirasuli, bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah shine Allah zai tashe shi da wa'annan bayin Allah da yawa ni'ima. To dole ka dinga addu'a Allah ya dora ka akan shari'a, ya dora ka akan alkitabu was sunna, ka bi Allah ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shiriyan a hannun Allah take. Idan Allah ta'ala bai shiryar da kai ba, ba za ka taɓa samun shiriya ba. Shi yasa sahabbai suke cewa a yaƙin, a lokacin da ake haƙa gwalolo na Khandaq, suna maimaita waƙa Abdullahi bin Rawaha, suna cewa Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina wa anzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina wal mushrikuna qad baghaw alaina wa in aradu fitnatan abaina. Suna cewa Allah ba don kai ba da ba mu shirya ba, da ba mu yi sallah ba, da ba mu yi azumi ba. Shirya tana hannun Allah. Shi yasa manzo sama da ya iya ƙoƙarin sa Abu Talib ya musulunta bai musulunta ba, Allah ta'ala sai ya ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba za ka iya shiryar da wanda kaga daman kai shiryar da shi ba Rasulullah. Allah ne yake shiryar da wanda yake son ya shiryar. In Allah ya ga daman shiryar mutum sai ya shirya, amma kai ko ka ga dama ko kana son ya karɓi shiryan ba za ka iya ba, abun a hannun Allah yake. Kenan a wajen wa za a nema? A wajen Ubangiji ta'ala, shine ihdinas siratal mustaqim. Sai ya cewa maza su ma yafi kowa iya bayani da bayyana shirya din da iya wa'azi da fasaha da balagan magana, wanda har Ubangiji ta'ala ya ce masa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kana bayyana mutane tafarki madaidaici, kana nuna musu hanyar shiryan, amma shiryan kuma tana hannun Allah. Allah ta'ala shine mai yin wannan. Sai mutum ya yi addu'a ya gode, ya dinga roƙon Allah ta'ala ya tsora shi akan shirya ɗin dare da rana. Ya Allah ka ƙara mini imani, Allah ka shiryar da ni, ka tsora ni akan tafarki madaidaici, ka tsora ni akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi zaka tashi tsaye kamar yadda kake ko fiye ma da yadda kake roƙon kuɗi, kake roƙon lafiya, kake roƙon wani abun duniya, to ka tashi ka roƙi shiriya. Allahumma hdina fi man hadaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma ataita zuwa ƙarshe. Ka roƙi Allah ta'ala ya baka shiriya muna kamar yadda ya ba wasu, to sai ka tashi tsaye. Sannan abu na uku shine ka kaucewa hanyar Yahudu da Nasara. Shi yasa Ubangiji ta ce abin nan ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Kar ka bi Allah ka shirye da ni tafarki madaidaici, ba tafarkin wanda kai wa fushi da wanda suka bata ba, su ne Yahudu da Nasara. Waɗanda suka bata su ne Yahudawa, wa muna so wanda suka bata su ne Nasara, waɗanda suka ainihin samu shiriya kuma su ne wato ainihin Yahudu. Yahudu wanda suka abun nan suka aka fushi da su su ne Yahudu. Afwan. Allah ya fushi da Yahudawa saboda sun bata ala ilmin, suna da ilimi suka bata, sai Allah ya fushi da su. Allah ya fushi da Wa abin ya ce nasara batattu ne saboda jahilci ne yasa suka bata. To kaucewa hanyar Yahudu da Nasara ta farko shine ka kaurace wa son zuciyanka, don son zuciya ne ya ɓadda Yahudawa. Ka san abu kuma ba daidai ba ne sai ka je ka yi shi. Sannan kuma ka ƙaurace wa jahilci, ka yi ƙoƙari ka fahimci addininka, domin jahilci ne ya ɓadda Nasara har suka ce Annabi Isa Allah ne suke bauta masa. Alhalin Allah ya turo shi a matsayin manzo ne, Ubangiji ta shi ne kaɗai abin bauta. Amma saboda jahilcinsu suka ce ɗan Allah ne, abin nan Allah ne, suka ce ɗan Allah ne, kuma suka yadda Yahudu sun kashe shi, alhalin Yahudawa ba su kashe Annabi Isa ba, kamar yadda Ubangiji ta ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ba su kashe shi ba Yahudu, ba su tsire shi ba, an kamanta musu wani ne suka kashe shi. Amma suna sa cross a wuyansu, wai yanda Yahudu suka rataye Annabi Isa saboda jahilci. To idan baka tsaya ka fahimci addininka ba, za ka ɓata, kuma ɓatarka ta yi kamanceceniya da irin ta Nasara. Idan ka bi son zuciyanka ka sani ka take, ka ɓata, kuma ɓatanka ta yi kama da irin ta Yahudu. To sai ka ƙauracewa hanyar Yahudu da Nasara idan kana son ya zama kana wato ainihin kan tafarki madaidaici. Addininka ba irin na Yahudu ba ne, tauhidi ne da sallah da azumi, zakka, aikin hajji, sauran ɗabi'u masu kyau. Ɗabi'unka ba irin na Yahudawa ba ne. Idan ka sa shirka a tauhidinka, to ka ɗauki hanyar Yahudu da Nasara. Su suke bauta Annabi Isa, Yahudu suke bauta wa malamansu, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam. Sun riƙi malamansu da waliyansu abubuwan bauta ba Allah ba. Yahudawa, Nasara sun riƙi Annabi Isa abun bauta. Kaga jahilci ne da son zuciya. Idan kai wa Allah shirka, to jahilcinka ko son zuciyanka zai ɗauke ka, kuma kana da kamanceceniya da Yahudu da Nasara. Sannan ɗabi'unka su zama masu kyau. Manzala sallama ya zo da ɗabi'u masu kyau, ya ce innama bu'ithu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ne don in cika kyawawan ɗabi'u. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, wanda yafi kowa imani, wanda yafi kyakkyawan ɗabi'a. Aka tambaye shi me yafi shigar da mutane aljanna, ya ce taqwallahi wa husnul khuluq, tsoron Allah da kyakkyawan ɗabi'a. To ka gyara ɗabi'unka kar su zama irin na Yahudu. Suturanka irin ta musulmi, askinka irin na musulmi, tafiyanka irin na musulmi, komi ɗabi'unka ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Ubangiji ta Allah ya jinjina masa ɗabi'unsa, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, lalle kana bisa ɗabi'u masu girma. Manzon sama in ya duba madubi ya ga kyan fiskansa sai ya ce Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi, ya Allah kamar yadda ka kyautata halitta na, to ka kyautata ɗabi'ata, ɗabi'una ma su zama masu kyau. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To kai ma ka gyara halayenka, hanya ce ta tafiya aljanna, kuma hanya ce da zaka zama mutumin kirki da sababinta. Idan kana mai gaskiya sai ka zama bawan Allah mutumin kirki, kana da amana ka zama bawan Allah mutumin kirki. Idan ɗabi'unka ba su yi kyau ba, komin ibadanka ba za ka zama bawan Allah mutumin kirki ba. Ɗabi'unka su za su gyara ka, ka zama bawan Allah mutumin kirki, su za su kai ka aljanna. To daga lokacin da kake matashin nan, ka yi ƙoƙari ka koyi wa'annan abubuwan, domin idan wa'annan shekaru na samartakan suka shige, ka fara tsufa, to ko ka dawo ka ce za ka zama mutumin kirki zai maka wahala. Ko ka ce za ka koyi wata sana'a, lokacin ya wuce, za ka yi nadaman wannan rayuwan. Rayuwa ce mai daɗi, rayuwa ce mai ‘yanci, wanda babu matsaloli a cikinta. Za ka iya komai na shimfiɗa rayuwarka ta duniya da shimfiɗi da gyara na addininka, ka zama bawan Allah, addini ya zama jini da tsoka a jikinka. In ko ba haka ba za ka yi nadama. Wallar shababu hamidatan ayyamuhu law kana zalika yushtara aw yarju. Ƙuruciya ta juya, ya ce kwanakinta abun yabo, ina ma za a iya saya? Ai ba za a iya saya ba. Saboda haka ba za ka iya dawo da kwanakinka na samartaka ba in sun wuce, amma wallahi idan ka yi amfani da su, ka tsaya ka yi sana'a, ka koyi sana'a, ka riƙe addininka, ka zama mutumin kirki, wallahi za ka mori wannan abun da ka shukan. A can gaba za ka je ka girbe shi, ka more shi, ka rayu rayuwa ta mutunci, rayuwa ta arziki, rayuwa ta addini. To sai mutum ya ƙoƙari ya gyara kansa, ya nemi shiriya ɗin ta inda ake neman ta, ya dinga zuwa inda ake karantar da addini, inda ake wa'azi, yana sauraro a rediyo da talabijin da kuma wato handset ɗinsa. Hanyoyin shiriya Allah ya buɗa su, hanyoyin yaɗa ilimi, ka zama bawan Allah mutumin kirki. To idan mutum ya kai wannan lokacin, Ya tsaya gyara addininsa. Wanda bai gyara addininsa bai lalace, zama ɗan ƙwaya, ɗan shaye-shaye, to daga lokacin ya rusa rayuwarsa gaba ɗaya. Idan aure ka zo nema ba mai tambaya maka. In an je nema ba za a baka ba, don za a tambayi mai halayenka, za a ce kana shaye-shaye, baka sallah, kai mutumin banza ne, kana zinace-zinace da sauransu. Sai dai ka auri waɗanda ba mutanen kirki ba. To don mutum ya kai wannan minzali na samartaka har zuwa shekara 40, tunaninsa aure ne. Yanzu fa lokaci ya yi, iyayensa ma za ka ga duk damuwansu akan auren ne, ko mace ne ko namiji. Wani ya kusa ya aure, ya kai ya aure, sai da ce to dan jira lokaci kaza. To yanzu ka shiga wani tunanin kuma, yaushe zan yi aure, sannan wace ce zan aura? Yaushe zan yi aure, wace ce zan aura? Kana ta wannan tararradin, kana ta tararradin, kana jiran lokacin ya zo. To aure addinin musulunci ya zo da shi, duk da cewa akwai shi a al'ada, kafurai ma suna yin sa, amma dai musulunci ya sunnanta shi, ya ƙarfafa shi, kuma ya sa masa ka'idoji. Manzo sun ya ce annikahu sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Aure sunnata ne, wanda ya kyama sunnata baya tare da ni. Sannan auren Allah ta'ala ya sa shi daga cikin manya-manyan ni'imomi wanda Ubangiji ta'ala yake wa ɗan adam. Ya ambace shi aya daga cikin ayoyin Ubangiji ta'ala da suke nuna ƙudurarsa da ikonsa da halittansa. Yace wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ni'ima ce babba, aya ne daga cikin Alqur'ani, daga cikin ayoyin Allah. Allah ya halicci mace don namiji ya aura, kuma ya halicce ta daga jinsin namiji, bai yi ta dabba ba, bai yi ta daga cikin aljani ba, da ba za ka iya rayuwa da ita ba. Ya sanya soyayya da tausayawa a tsakaninsu. To idan ka tashi yin aure, za ka auri mace ta gari ne, idan kana son auren ya maka daɗi. A duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Duniya akwai jin daɗi, in ji Ubangiji, in ji manzo Allah sama, ya ce mafi alkhairi jin daɗin duniya shine ka samu mace ta gari, wacce in ka ce ta yi za ta yi, ta bari za ta bari, in ka kalle ta za ka yi farin ciki, in baka nan za ta tsare maka dukiyanka da mutuncinta, kamar yadda manzo Allah sama ya faɗa. To ya zan yi in samu mace ta gari? Shi ma fa sai an hada da addu'a, sai ka hada da addu'a. Don daga cikin addu'o'in bayan Allah ibadur Rahman, ƙarshen suratul Furqan, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Daga cikin addu'an su akwai rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Suna cewa ya Allah ka ba mu waɗanda za su faranta mana rai daga cikin matanmu da ‘'ya'yanmu, ka ba mu mata da ‘'ya'ya da jikoki masu faranta mana rai, kuma ka sanya mu zama shugabanni na masu tsoron Allah. A sai ka haɗa da addu'a Allah ya baka mace ta gari. Kuma ina faɗa, idan ya rage maka shekara 10 ka yi aure, to ka fara addu'an tun daga yanzu, domin ta gari ɗin tana wahala, tana wahala ta gari. Sai ka tashi yin auren su ga 'yan matan kamar jamfa a Jos sun yi bunga ma sun rasa mazaje, sai ka tashi yin auren sai ka rasa kuma wane ne ma za ka aura, wacce ce za ka aura. To sai ka kai ta yin addu'a, sai Allah ta'ala ya fore maka. Wanda in ka ce ina yi bari na bari, mai addini wanda za ta taimake ka akan addininka, wanda za ka ji daɗin rayuwa da ita, wanda shine babban abin da ke gabanka a yanzu, shikenan kwaɗon sai ka yi auren. To daga lokacin da ka yi aure fa, yanzu ka taka wani mataki ne wanda yake babba a gabanka a rayuwanka, wanda wannan matakin ko ba za ka wuce shi ba ma, sai dai kai ta ƙarawa. Shikenan ka samu mace kuna rayuwa, ka shiga aljannan duniya, domin babu abin da ya kai aure daɗi. Saboda haka kafin ka yi shi dama kana tunanin za ka shiga aljannan duniya ne. To idan ba ka yi sa'a ba ne, in Allah ya jarrabe ka da mace wanda ba ta gari ba kuma, to sai ka shiga ukunka, sai zama kai kuma wahalanka ta hanyar matan ne. Maimakon jin daɗinka da shiga daulanka da shugabanci ka zama sarki a gidanka, ta hanyar matan ne. Idan ta gari ne, in tana da tsoron Allah za ta maka biyayya da ɗa'a. Amma idan ba kai sa'a ba, to ka ɗauko wa kanka masifa da bala'i. Ɗazun wani yake ba mu kisa cewa an yi wa wata yarinya auren dole, sai ta je ta jiƙa wa ainihin mijinta guba.
Shikenan ya sha, yana ta mirgima ta birgima, kai ta kawo man gyaɗa yayi amai ya amai da ita, Allah ya sa bai mutu ba. Sai aka ce masa to yanzu abin da za a yi ka sake ta. Ce ka ni baran iya sakanta ba, don na sake ta ina ganin babana bai zai aura min wata ba. Kaga wannan masifa ta same shi kenan. To inda bala'in yake shine ita mace masifa ne, amma ba za ka iya rabuwa da ita ba, ta zame maka ƙarfin kafa. Sai dai ka dinga burin Allah ya kashe ta, kila ka dinga burin Allah ya sa ta mutu. Wa qad kuntum mutajan ila mauti zawjati walakin qarinu su'i baqin mu'ammari fa ya laitaha sara ila al-qabri ajilan fa adhabaha fihi nakirun wa munkar. Kana ta fatan ta mutu ta je kabari ma nakir da munkar su yi mata duka su azabtar da ita. Wanda zaka iya sakanta kuma abu ne a hannunka, amma ina ta zai maka masifa. To shi yasa mutum sai ya roƙi ta gari din, ita ne za ta gyara maka rayuwarka, sannan ta gyara maka ƴaƴanka, ta yi maka tarbiyyan ƴaƴanka. Al'ummu madrasatun idza adatta adatta shaban tayyibal araki. Uwa makaranta ne, in ka tanade ta to ka tanadi jama'a ne masu asali masu tarbiyya. To amma idan ta zama ba ta gari ba, ba ta zama makarantar ma, za a samu matsala. To kana nan kuma yanzu da buƙatar kanka ne, kila ma kanka ɗin ana yi maka ne, wani abun ma za a maka shi ne, kuma ko baka samu abinci ma ba matsalan ka ba ne, duk inda ka samu za ka ci ka wuce. To yanzu ka yi aure kuma kana tunanin cefene, kana tunanin kuma matarka me za ka kawo mata, kaga ɗawainiya ta ƙaru, ka fara girma kenan. To in da baka da wasu damuwoyi, to yanzu kuma ka samu damuwa. In baka yi mata ba ranta ya ɓaci, ta nuna maka damuwanta, hankalinka ya tashi da sauransu. To kana cikin hakan kuma sai tunanin kuma ɗa ya zo maka. Kana tunanin shin kai mai haihuwa ne ma ko ba mai haihuwa ba ne, baka sani ba. Kana cikin wannan damuwan. Sai ran da kaga ka samu ɗa guda ɗaya, to sai ka tabbatar da cewa lallai sai ina haihuwa, sai ka samu kuma kwanciyar hankali akan wannan. Ko idan matarka ta yi ciki, to da zaran ta yi cikin kuma nan ma shikenan ka shiga wani damuwan, ta shiga laulayi da sauransu. Duk sai ka ji ta ishe ka ma kawai, kaman ka sa ta buhu kawai ka je ka wani lokacin kaman ka sa ta a buhu ka je ka yadda ita, tsabar damuwa kawai. Duk wani marmari na angwanci na waye waye din duk gaba ɗaya yanzu faɗa ne kawai. Abu kaɗan in ka mata za ta yi maka faɗa, ba yin ta ba ne, wani cikin ne yake damunta. Ka shiga damuwa, wasu cikin yana haukata su ma sai su zama su kamar sun haukace haka. To ka samu matarka ta samu ciki bayan wahala na asibiti da sauransu, sannan kuma wani irin ɗa za ka haifa, namiji ne ko mace? Nan ma kana ta wannan tunanin a ƙwaƙwalwa. Kaga tunani dai sai karuwa maka suke, bayan na cefe ne da me zaka ci gobe, me zaka kawo a gidanka, me zaka saya wa matarka, wani irin zani zaka saya. To yanzu kuma mace zan haifa ko namiji ma? Ƴaƴan kila kai ka fi son namiji, ita ta fi son mace, ko kai ka fi son mace, kana ta wannan tunanin. To shi ko Ubangiji ta'ala ya kasa bayansa kashi huɗu. Akwai wanda yake bawa mata zalla, maza zalla, akwai wanda ake haɗa musu, akwai wanda baya haifuwa ma gaba ɗaya. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Mulkin samai da ƙasai gaba ɗaya na Allah ne. Allah shi yake halittan abun da ya ga daman ya halitta. Ba kai tsaka tsarawa kanka ga irin ɗan da nake so ba, dogo fari ko gajere ko mai ƙiba ko siriri ko namiji ko mace. A wannan tsarin Allah ne. Duk wani wanda ya ce maka akwai ta dabara dabara da za ka yi ka samu wannan, ba haka ba ne. Tsari ne na Ubangiji subhanahu wataala. Sai ce to yana ba wanda ya ga dama ƴaƴa mata, wani kuma ya ga dama ya bashi maza. Ƴaƴa mata zalla aka ce kamar Annabi Ludu, ƴaƴansa duk mata ne. Wani kuma ƴaƴa maza zalla kamar Annabi Ibrahim. Wani kuma Allah ya haɗa masa maza da mata kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani kuma sai Allah ya sa shi ya zama bakarare wanda baya haifuwa kwata-kwata kamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To haka na a cikin sauran mutane, wani sai kaga mata zalla, wani maza zalla, wani kuma maza da mata an haɗa masa, wani kuma baya haifuwa ma, duk asibitin duniya ya je bai samu wannan ni'ima ta haifuwan ba. Haka Allah ya ga dama ya gan shi haka. Sai Allah ya canja masa da wata ni'iman daban. Kai Allah baka ni'iman ya shi ko sai ya canja masa da wani abun daban. Kai kuma ka rasa wani abu na wani ɓangare na wani abu. Saboda haka aka Allah yake sanya ni'imomin sa, yake riba arzikin sa na duniya. To a nan Ubangiji ta'ala a wannan ayan sai fara cewa Yana ba wanda ya ga dama ‘ya'ya mata kafin ya ce wanda ya ga dama kuma ya bashi ‘ya'ya maza. Malamai suka ce me yasa aka gabatar da maganan ‘ya'ya maza akan mata? Suwa suka fi muhimmanci? Ba maza ba ne? Su ne ake samun annabawa a ciki da siddiƙai. Duk da dai a matan ana samun siddiƙai su ma, amma su ne shugabanni, su ne annabawa. Amma wani ta sai ya ce ya habu liman ya sha'u inathan kafin ya ce wa ya habu liman ya sha'u dhukura. Sai suka ce hikimar shine ‘ya'ya mata galibi sun fi albarka akan ‘ya'ya maza. Sannan ‘ya'ya mata idan ka fara da su ba za ka fara da zafin kai na renon yara ba, domin ‘ya'ya maza sun fi taurin kai akan ‘ya'ya mata, ‘ya'ya maza sun fi rigima akan ‘ya'ya mata. In ka fara da ‘ya'ya mata to za ka fara da reno mai sanyi-sanyi. In ka ce ta bari ta bari, ita yi. To da ka fara da wani ran da Allah ya baka ‘ya'ya maza ko masu rigiman ne ba za ka zama uba mai tsanani ba. Amma in ka fara da ‘ya'ya maza to in ba sa'a ba za ka zama uba mai tsanani, duka da kora da sauransu da tsawatarwa. To daga bayan ka samu ‘ya'ya matan ma duk haka lamarin ka zai tafi. Ba ina nufin kowa haka yake ba, amma dai haka malamai suka faɗa. To shi yasa Allah ya fara gabatar da matan, ba wai don matan sun fi mazan ba, amma dai akwai wani ɓangare na albarka wanda ko matan suke da shi na farawa da shi. Farawa da mace suka ce ya fi albarka akan farawa da namiji. Duk da cewa namiji ya fi son ya fara da mijin, mace kuma ta fi son kila ta fara da mace. To wannan a musulunce da maza da mata da mata da mazan duk ɗaya ne. Abin da za ka roƙa shi ne Allah ya baka ɗa mai albarka. Idan Allah ya baka ‘ya'ya mazan da kake neman sai suka zama ‘yan daba, ‘yan fashi da makami, su za su kashe ka. Ko dai su zo su kashe ka da hannunsu, ko baƙin ciki da ɓacin ransu ya sa zuciyanka ta buga, shikenan sai ka mutu. An kama ɗanka yana fashi da makami ko yana shaye-shaye ko makamancin wannan. Idan ‘ya'ya matan Allah ya baka waɗanda suke nagari sai su kwantar maka da hankali. Domin ‘ya'ya mata kuma galibi sun fi son babansu ma fiye da ‘ya'ya maza, sun fi tausaya uba fiye da ‘ya'ya maza. To idan kuma matan ne ba nagari ba, su ma za su saka hawan jini in Allah bai musu albarka ba. To sai ka roƙi Allah ta'ala ya baka nagari, ko mazan ko ‘ya'yan. Akwai wanda Allah ya bashi mazan suka zama ba nagari ba, su suka hana shi jin daɗin rayuwarsa. Akwai wanda Allah ya bashi matan suka zama ba nagari ba, suka hana jin daɗin rayuwarsa. Akwai wanda Allah ya bashi mazan suka kwantar masa da hankali, wani kuma matan Allah ya bashi suka kwantar masa da hankali, wani Allah ya haɗa masa duka guda biyu. To amma a su a zamanin jahiliya ba sa son ‘ya'ya mata. Su abun kunya ne mutum a haifa masa ‘ya mace. Musulunci ya zo ya ture wa'annan abubuwan gaba ɗaya. Kuma Allah ta'ala ya ce sai an tambaye su ranar kiyama, suna kashe ‘ya'yansu mata da rai. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Za a tambaye ta me yasa aka kashe ta, sai ta ce qutiltu bila dhanbin, an kashe ni ba tare da laifi ba. Sannan cewa dole sai abin nan kai baka son ya mace, sai maza kake so, to ba fa albarkan kake nema ba, kai kana neman me? Kana neman kawai zuriyan ne kawai. Ka nemi masu albarka da maza da matan gaba ɗaya. Kar ka zama irin mutanen jahiliya wanda suka ce ‘ya'ya mata talauci suke jawowa, ‘ya'ya maza su suke jawo arziki. Wannan duk abubuwa ne na jahiliya. Shi yasa Ubangiji ta ce wala taqtulu auladakum min imlaqin ko khashyata imlaqin, kar ku kashe ‘ya'yanku domin tsoron talauci. Allah ya ce ni nake azurta ku, nake azurta su, arziki a hannuna yake. To idan aka ce mutum matarsa tana da ciki a zamanin jahiliya, ina ta tunanin wato yanzu ya zai wannan cikin karfa haifa masa mace fa, in haifa masa mace ya zai da ita, ko ya kashe ta ko ya batta ta rayu a cikin walakanci. Kamar yadda Ubangiji ta ce wa idza bushira aduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Ubangiji ta ce idan an yi masa albishir, aka wa ɗayansu albishir da ya mace, aka ce ai matanka ta haifi ya mace, sai ya kama ɓuya, ba a son a gan shi, yana ganin abun kunya ne, yana ta ɓuya nan ya ɓuya nan, fiskansa ta tirnike ta yi baki saboda ɓacin rai. Sai ya kama tunani yanzu ya bar wannan yarinyan ta rayu ya walaƙanta ta cikin walaƙanci, ko kuma ya je binne ta ma a cikin ƙasa. Wani sai ya je tsaga ƙasa ya binne ta kawai cikin rami, wani kuma ya batta ta rayu amma ya fifita 'ya'ya maza a kanta ya walaƙanta ta. To musulunci ya ce bai yarda da wannan ba.
Ya daraja mace, ya karrama ta, duk da maƙiya Allah suna cewa wai musulunci ya ƙwace wa mace yancinta, alhalin shi ya yanta ta, wanda da kashe ta ake yi, kuma ba a ba ta gado ma a zamanin jahiliya kafin zuwa musulunci. Ba a ba ta gado, sai dai ma a riba ta cikin gado. Idan mutum kawunsa ya rasu ko babbansa ya rasu ko babansa ya ce to an ba shi matarsa kawai, ko tana so ko ba ta so dole ya aura. To musulunci shi ya zo ya gyara wannan. To duk ƴaƴan da Ubangiji ta'ala ya baka, sai kai ta addu'a kuma Allah ya gyara maka su, ya sa su yi albarka. Sannan kuma ka dinga renon su, ka dinga sa su a makaranta, kana tarbiyyantar da su su zama zuriya na gari. Idan sun zama na gari, za su taimake ka, za su zama maka farin ciki, za su zama qurratu ainin, wato farin ciki. In ko ba su zama na gari ba, to za su zama maka ɓacin rai. Dalara sun ce alwaladu mabkhalatun wa mahzana. Ya'ya suna sa mutum ya zama marowaci, ya'ya suna sa mutum ya zama mai baƙin ciki, za su iya sa maka baƙin ciki da ɓacin rai. To bayan wannan, abu na ƙarshe, rayuwa mutum ɗan adam tana cikin ibtila'i, akwai jarrabawa kala-kala, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce hal ata alal insani hinu min ad-dari lan yakun shay'an mazkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin, sai ce nabtalihi. Bayan halicci ɗan adam, Allah ta'ala ce zan jarrabe shi. To jarrabawan kala biyu ne. Akwai jarrabawa na at-takalifu shar'iyya, abubuwan da Allah ta'ala ya dora maka na shari'a na addini, su ma jarrabawa ne. Za a ce kai sallah, ka tashi a zahar, magariba, isha, asuba, magariba, isha, kowace sallah ya ce tashi ka bar abin da kake kai sallah. To Allah ya jarrabe ka kenan. Cin jarraba shine ka tashi ka je kai din, ka yi azumi, ka ba da zakkan dukiyanka, kar ka yi kaza i kaza, kana cikin dabaibai, an haramta maka wasu abubuwa, wasu abubuwa an wajabta maka su. To wannan jarrabawa ne, ana ce musu at-takalifu shar'iyya. Idan baka riƙe su ba, baka yi su ba, to baka ci wannan jarrabawa ba. Ubangiji ta Allah sai ya tambaye ka ranar alkiyama. Sannan haka na Allah yana jarraban ka da ni'imomi da kuma masifu. Niman da Ubangiji ta'ala ya yi maka kai dan adam ba ta lissafuwa, kamar yadda ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. In kun ce za ku lissafa ni'imomin Ubangiji, ba za ku iya kiyaye su ba. Akwai ni'iman hankali, ni'iman ma yin ka dan adam, sannan ni'iman hankali, ni'iman musulunci, ni'iman lafiya, ni'iman ilimi, ni'iman arziki ko shugabanci. Ni'imomi ne gaba ɗaya suka kewaye ka. Abin da ya zama wajibi shine ka gode wa Allah subhanahu wataala akan ni'imomin. Allah ta'ala ya ce wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. In ka gode mar sai ya ƙara maka. Kuma Ubangiji ta'ala ya ce wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Dole ni'imomi ne ubangijin ku ke karyatawa? Aljanni suka ce wala bi shay'in min ni'matika rabbana nukazzibu falakal hamd. Ba ma karyata ni'imominka ya Ubangiji, muna gode maka akan ni'imominka. Manzo su ma ya ce sahabbansa su ma su faɗi haka. To bayan wannan kuma akwai jarrabawa, domin duk ni'ima tana tafiya kuma da ni'ima. Idan wata ran kana cikin farin ciki, to wata ran kuma zai zama kana cikin bakin ciki. In wata ran lafiyan ka kalau, wata ran kuma zai zama baka da lafiya. Wani ya ce samaniyatun lil mar'i la budda an yara wa la budda an tajri alaihi thamaniya, sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Abubuwa guda takwas dole a cikin su kake jujjuyawa: farin ciki ko bakin ciki, lafiya ko rashin lafiya, abin nan talauci ko cikin arziki, ko kuma yau kana tare da wani, gobe kuma baka tare da shi. To dole mu ce kiyaye wannan. Allah ta'ala ba zai barka ba, zai jarrabe ka da rashin lafiya. Yana daga cikin jarrabawan da Allah ta'ala zai maka, amma ba ya jarraba ka don baya son ka ba ne, ko don ya ɗaukaka darajanka, ko don ya kankare maka zunubanka, ko ya yawaita ladanka. Manzo sun ya ce ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adhan wala ghammin hatta shawkatu yashakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Ba abun da zai samu musulmi na wata masiba ko wahala ko kuma rashin lafiya ko ɓacin rai ko damuwa ko baƙin ciki ko wata cuta ko ni abu da zai cutar da shi, face Allah ya kankare masa zunubansa da sababin wannan. Kuma dama Ubangiji ta la ɗauki wannan alƙawarin, ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin. Allah ta'ala ya ce za mu jarrabe ku a rayuwanku da asara na dukiya, 'ya'yan itatuwa da rayuka. Allah ta'ala ya ce kayi wa masu haƙuri albishir, Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ta'ala ce duk wanda masifa ta same shi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to Allah ta'ala ce wa'annan su ne shiryayyu kuma su ne wanda Allah ta'ala zai daraja ya musu rahama. To rashin lafiya in ya same ka, kasancewa kafara ne. Sannan in ya samu dan uwanka, kasancewa Allah ne ya jarrabe shi. Kar ka kaddara wai wani ko Allah ba son sa ne ko ya masa wani laifi, ka ji tausayin sa. Sannan kuma ka roki Ubangiji ta'ala kar ya jarrabe ka da irin wannan jarraban. Manzala sama ya ce duk wanda ya ga wanda bala'i ya same shi, sai ya ce alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathiri mimman khalaqa tafdila, to Allah bai zai jarrabe shi da wannan ciwon ba. Shine kace na gode wa Allah ta'ala da ya bani lafiya daga abin da ya jarrabe ka da shi na wannan ciwon ko bala'i, kuma ya fifita ni akan da yawa daga cikin halittunsa. Idan ka faɗi haka, manzon sama ya ce to Allah zai baka lafiya daga wannan ciwon duk inda kake, kuma matuƙar ka rayu. Kama nan za ka yi shi a sirrance yadda shi marar lafiyan ko wanda Allah ya jarraban ba zai ji ba. Sai kai ta addu'a kuma Ubangiji subhanahu wataala ya baka lafiya daga masifan da kake ciki. Domin rashin lafiya kafara ne, amma kuma lafiya kuma ni'ima ce. Sai malamai suka yi saɓani da wanda Allah ya jarrabe shi da masifa yayi haƙuri, da wanda Allah ya bashi ni'ima yayi godiya, waye ya fi? Duk wanda ya ce wanda yayi haƙuri, wanda ya ce wanda ya gode wa Allah. Sheikh Isami Taimiyya ya ce wanda ya fi tsoron Allah a cikin su shine wanda Allah ta'ala ya fi so. Amma sai na Abubakar dai yana cewa la an u'afa fa ashkur ahabbu ilayya min an ubtala fa asbir. A bani lafiya na gode wa Allah, haka na fi so fiye da a jarrabe ni da cuta na yi haƙuri. Kaga kowa yana roƙon lafiya. Bayan wannan, Allah zai iya jarrabanka da mutuwan wani naka, wani masoyinka. Kana son mutum kuma sai zama ya tafi. To duk rayuwar ɗan adam akan haka take. Ka baka da lafiya, wata ran kuma wani naka ya rasu, ko babanka, ko ɗanka, ko kuma mamanka, ko matarka, ko abokinka, ko wani amininka. To abin da ya zama wajibi shine kai haƙuri. In ba haka ba, ba za ka iya rayuwa ba. Fa sabran fi majalil mauti sabran fama ne lil khulud bi mustada'i. Kai haƙuri dangane da abun nan jarrabawa, dangane da mutuwa, kai haƙuri, babu wanda zai iya dawwama. Kowa zai tafi. To tunda kowa zai tafi, idan mutum ya tafi sai ka masa addu'a, Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, Allah ya haɗa kowa aljanna. Amma tabbas kan za a tafi. Kuma mutuwa mai ciwo babu kamar mutuwan iyaye, mutuwan mata, mutuwan ƴaƴa. Har ya tabbata hadisi ingantacce, idan mala'iku suka ɗauki ran ɗan mutum, sai Ubangiji ta'ala ya ce ku je, ya fi su sani, sai ya ce wa mala'ikun ku je ku saurara me bawa na zai ce. Sai su je su dawo su ce bawanka hamidaka wastarja'a, ya yabe ka, ya ce alhamdulillah, kuma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan Allah ya tambaye su, kun karɓi dan bawa na? Eh. Kun karɓi farin cikinsa da walwalansa, wanda in ya kalle shi zai farin ciki? Eh. To me ya faɗa? Ya gode maka kuma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Ubangiji ta'ala ya ce Ibnu li abdi baitan fil janna wa sammuhu baital hamd. Ku gina wa bawa na gida a aljanna, ku sa wannan gidan sunansa baitul hamdi, gidan yabon Ubangiji. Sai a gina masa gida a aljanna. Ko ɗa ƙwaya ɗaya ne kai asaransa. In kai asaran jinjiraye biyu kuma ko uku, wannan za su hana ka shiga wutar jahannama. Su da su kare ka. In ka zo za ka shiga su ce ba ka shiga ba, za ka tafi aljanna. Don su aljanna za su tafi. Idan kai ka tafi wutar jahannama, ina za su ji daɗin aljanna? To kaga masifa ce, amma sai ka tuna kuma darajar da ke ciki da ladan da Ubangiji subhanahu wataala zai baka. Sannan abu na ƙarshe, Allah ta'ala zai jarrabe ka da talauci watakila, ko kuma wata ran kana da shi gobe baka da shi, ko talaucin ma ya zama mai tsanani. To abin da ya zama wajibi shine kai haƙuri. Ba wanda ya isa ya azurta kansa. Duk zafin neman ka, wallahi tallahi baka isa ka azurta kanka ba, sai dai ka dan samu wani abu kawai na biyan buƙata. To tunda ba mai azurta kansa, waye mai azurtawa? Ubangiji subhanahu wataala. To sai ka maida lamarinka zuwa ga Allah. Abu na farko, kar ka nemi dukiyar nan sai ta hanyar halal. Ka ƙaurace wa neman dukiya ta hanyar haram. Wannan ba shi zai sa kai arziki ba. Manzon sun ya ce inna ruhal qudus qad nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Yace mala'ika Jibril ya zo ya mini wahayi, yayi busa a zuciyana, ya ce ba wanda zai rasu sai ya gama cinye arzikinsa na duniya. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman arzikin, ku neme shi ta hanyar halal. Ai Allah ne mai bayarwa, sai ka ce wai zaka saba masa, kenan dole sai ya azurta ka da ƙarfi, ko ka samu dukiya ba za ta yi albarka ba.
Ko ka samu dukiya. Sannan abu na biyu, ka tsaya kai ta addu'a, Allah ta'ala baka arziki na halal. Manzo sama yana da addu'o'i na neman arziki da yawa. Akwai Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr. Ya Allah, yana neman tsarinka daga kafirci da talauci. Allah ka tsare daga kafirci da talauci. Har sai na Ali ya ce kadal faqru an yakuna kufran. Talauci ya kusa ya zama kafirci, don manzo ya hada su guda biyu. Yace Allah ya nemi tsari da ya nemi tsarin sa, Allah ya tsare shi da su. To ba wai ba ya kusa, meye ma'anar ya kusa ya zama kafirci? Idan baka yi haƙuri ba, to talaucin ka zai je ya sa ka bata kai shirka, ko ka dinga ganin Allah baya son ka ne, ka kasa haƙuri ka je kai wasu kalmomi da za su iya fidda kai daga musulunci gaba ɗaya. Ko kuma Allah ya jarrabe ka da walakanci na jama'a. Domin mutum in bai da shi yau, to za ka ga ba a damu da shi ba. To wannan rasuwa, wannan cewa ba a damu da kai ba, ko a danginka ko a ƴan uwanka, ko in kai magana ba a sauraron ka, wannan abu sai sa kai ta saƙon Allah, ka shiga kai shiga nan ka fita nan, wai kai sai ka samu arziki. Ko ka yau zama sana'an ka zagin jama'a. Abin da ya zama wajibi shine kai haƙuri. Idan ka ji tsoron Allah, Ubangiji ta'ala zai baka mafita. Duk da walakancin da talauci yake da shi, amma idan mutum yana tsoron Allah, zaka ga Allah ya fidda shi daga wannan. Wasu suna cewa shi talauci wato yakan sa a tsarge ka, ya zama ba a mu'amala da kai kwata-kwata. Wani cewa yamshil faqiru wa kullu shay'in didduhu wan nasu tughliqu dunahu abwabaha fatarahu mamqutan wa laysa bimuznibin wa yara al-adawata la yara asbabaha hatta al-kilabu idha ra'at dha tharwatin asgad ilayhi wa harrakat adnabaha wa idha ra'at yawman faqiran abiran nabahat alayhi wa kasharat anyabaha. Yace talaka yana tafiya, kowa kishiyansa ne, kowa baya yin sa. In mutane zuwa gani zai dinga kukkulle kofofi, da ya zo zai shiga gidan mutum sai ya ɗauka wa ya zo bara ne, sai ya ce bana nan. Kai in ya zo ku ce bana nan, ga can wancan yana zuwa, ya gaya mai gadi bana nan. Duk wannan kai haƙuri. Yace kuma za a dinga ga za a gan shi ba a son sa a cikin mutane, bai da farin jini. Kuma za a dinga gaba da shi, bai san me sababin da yasa ake gaba da shi ba, don bai da shi ne. Inda yana da shi rarrashin sa za a dinga yi ana masa fadanci. To sai ya tsananta ya ce hatta karnuka idan suka ga masu kuɗi a unguwa, sai kaga suna sauraron sa, suna ɗan karkaɗa jelansu, suna masa ladabi. Amma idan suka ga talaka yana wucewa, sai su kawo masa haushi, suna yaƙi haƙora, wow wow wow, suna ta masa haushi, saboda sun gane cewa miskini ne. To in ma hakan ne, idan ka ji tsoron Allah ka riƙe addininka, wallahi tallahi za ka yi kwarjini a wurin jama'a. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to sai Allah ya sa kowane abu kuma ya ji tsoronsa. Kuma wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita, zai azurta shi ta inda ba tamani. Ko baka yi arziki kamar na wani ba, Allah zai rufa maka asiri kuma ka zama abun tsoro a cikin mutane, saboda riƙe addinin ka da kai, sai Allah ya sa maka kurjini na imani da tsoron Allah. To sai ka ci gaba da hada da addu'a, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwa. Allah ka azurta ni da halal ɗinka, ka kare ni daga haramun. Allah ka azurta ni ya zama arziki na ba ina nema wajen wani ba ne, wurinka kawai nake nema. Idan ka riƙe wannan, wa mai tawakkal Allah fa huwa hasbu, duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ta'ala ya isa masa, sai kaga Allah ya jibinci al'amuranka. Wallahi ko baka yi arziki ba, za ka samu kwanciyar hankali kuma ka rayu a cikin mutunci saboda tsoron Allah da ka ji. Amma in baka dogara ga Allah ba, baka yi haƙuri ba, sai ka rayu rayuwa cikin walakanci, kuma ba za ka kuɓuta daga masifan da kake ciki ba. So wannan shine ibtila'i na rayuwa, lokaci yayi, amma dai a dunkule duk wata jarraba da Ubangiji ta Allah ya maka, to kasancewa Allah ne ya tsora maka ita, kuma shine zai yaye maka kai dogaro ga Allah. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ba ka gaya musu babu wata musiba da za ta same mu sai abin da Allah ya kaddara mana. Allah shine mai jibinta al'amuran mu, ko mu'mine ga Allah suke dogara. To mu dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aure Allah ya masa albarka, Allah ya ba da zuriya ta gari. Wanda suka ɗau ɗawainiya, iyaye da ƴan uwa da sauransu da abokanai, Allah ya saka musu da alkhairi. Wayannan angwaye guda biyu da su da iyalansu, Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa su yi rayuwa rayuwa ta addinin musulunci. Ubangiji subhanahu wataala ya sa albarka a ciki. Wasiya na shine dukkaninsu su zama masu haƙuri da juna, su san cewa shugabanni ne, wayannan matan kuwa su san cewa ana shugabantansu ne. Kowa ya ba wa ɗan uwansa haƙƙinsa. Idan baka zalunci matarka ba, za ka yi daraja a wurinta. Idan kin wa mijinki ladabi da biyayya, za ki kima a wurinsa, zai iya miki duk abin da kike buƙata.
Amma idan babu biyayya, babu ladabi, babu mutunta juna, to daga nan za a dinga samun matsala, a dinga sakin fiska, a dinga yin fara'a gwargwadon abin da Allah ya fore maka, ka kyautata iyalinka. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Manzo sun ya ce wanda ya fi ku alkhairi, wanda ya fi kyautata iyali, ni na fi ku kyautata iyali. Yana sakin fiska, yana murmushi, yana wasa da su, yana taimakon su a ayyukan gida, yana musu hidima gwargwadon ikonsa abin da Allah ta'ala ya fore masa. Kuma ku zama irin haka, kuma ku zama masu haƙuri, masu biyayya. Ubangiji ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya sa albarka a ciki. Waɗanda suke da niyan yi, Allah ya ba su ikon yi. Waɗanda suke ƙoƙarin ƙarawa, Allah ta'ala ya ba su ikon ƙarawa. Wanda suke da na uku za su ƙara ta huɗu, Allah ta'ala ya ba su ikon ƙari. Mai huɗu yana da niyan ƙara ta biyar, kada Allah ta'ala ya sa ya ƙara. Da sauran dukkan waɗanda suke da buƙatu, Allah biya mana buƙatunmu na alkhairi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Abubakar Muktar Yola, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗora a mizani na kyawawan ayyuka, Allah ya tayar a cikin zuriya wanda za su gaji irin wannan aiki na alkhairi. Kamar yadda Malam ya riga ya gabatar, bahari ne, masu abin ne baya karewa, sai sa malam baya wa'azin awa ɗaya dama kowa ya sani. Ya yasa kafin na gabatar da malam wanda suka sani suke cewa fa ka san malam awa biyu ne fa kawai, sai faɗa suke ta yi dama. Amma malam sai ya ce insha Allah dama zai takaita, amma a takaitawar ma dai awa ɗaya ne da rabi. Allah ya saka da alkhairi. Kuma abin farin ciki shine ina ƙara sanar da mu cewa muna tare da malam a wannan gari na Azare yau da gobe kwana biyu. Ba karamar baiwa bane Allah subhanahu wata'ala ya mana, ya kawo mana wannan bijimin malami a wannan yanki, kuma ya kamata mu tsaya mu amfana da shi, kar mu gajiya. Insha Allah gobe kamar yadda aka sanar akwai karatu shi ma da za a gabatar, kuma malam da kansa da ya zo ya ce nan takaitawa za a yi, a can za a yi karatun. Insha Allah gobe. Allah ya saka da alkhairi. Kuma mai yiwa ma akwai wata hanyar da za ta sake saduwa, wanda ita ma in ta sadu a hanyar sadarwa za a sanar da ku. Misali kamar gidan rediyo, abin sha'awa ne, abin farin ciki irin wannan manyan malaman masu matsaloli, kana zaune a gida ka tambaya an sama, abu ne mai kyau gaskiya, kuma shine an amfana da shi. Da haka shi ma idan ya yiwu za a sanar ta hanyoyin sadarwa lokacin da za a ji malam a gidan rediyo in ya yiwu. In ma bai yiwu ba za mu haɗu da daddare a masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Na gaba shine yanzu malam ya sauka, Malam Abubakar, kuma duk zan sake gabatar da Malam Abubakar malami na. Zan gyara wannan abun ko malami na zan gabatar yanzu. Haka ya ce, ya ce in shi zan gabatar sai in ce shine malam din. To duk na gabatar da Malam Abubakar malam da kuma ɗalibi Malam Abubakar. Kuma yanzu ban san a matsayin me zan gabatar da shi ba, ta'aliki zai ni dai na san malami in ya gabatar da karatu ɗalibinsa baya ta'aliki. Da haka ina jin dai shi Sheikh Malam Abubakar Musa Azare zai zo ya ɗan fatan alkhairi, ya faɗi abin da ya sauka, amma ba da ya ta'aliki a malaminsa ba, ba tare da tsawaitawa ba. Kar makala, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba ta'aliki zan yi ba, mala ya gabatar da wa'azi wanda ya game dukkan bukatu na rayuwa, ko in ce galibin bukatun rayuwa, kama daga alaƙar bayi da ubangijinsu da kuma alaƙar bayi da su junansu abokan halitta. Kuma an taɓa kowane ɓangare, har ango da amarya ma ba za su ce an zo an tashi ba a yi musu nasiha ba. Kuma wa'azin yana daɗi, yana daɗi, yana ƙarewa, yana ƙara daɗi. Daga ƙarshe malam ya ce ya gama. Godiya ce zan gabatar a madadin ni kaina da sauran al'umma mahalarta da masu sauraro da masu niyya ba su samu ikon zuwa ba, na kusa da na nesa, da waɗanda suka shigo daga garuruwa makwabta har mutanen garinmu Giyaɗe. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala Da ya ba mu ikon halartar wannan majalisi. Ba yanzu ne ya kamata a ce na yi magana ba, ni ya kamata na gabatar da malamina Sheikh Abubakar Muhammad Al-Mukhtar. To amma wani uzuri ya sha kaina wanda ya fi ƙarfina, wannan ya sa ban halarci, ban samu damar na samu falalar na gabatar da shi ya yi wannan karatu ba. Amma idan Allah ta'ala ya kai mu gobe, kamar yadda aka sanar, muna da zaman majalisin karatu a majalisinmu na masallacin Juma'a na tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a nan garin Azare, unguwar kasuwar Kaji, insha Allah ta'ala tsakanin magariba da isha. Ina sa ran a wancan wurin malam zai kwashi kamar awa 2 da ya saba yana yi yana karatu. Kuma in Allah ta'ala ya kai mu nan ba lallai ne a samu damar amsa tambayoyi ba, amma a can insha Allah ta'ala za a iya samun damar amsa tambayoyi. Kuma har ma tambayoyin da aka tambaye na karambani na amsa mutum yake jin ba su masa ba, to ga malami na ya zo sai ya tambaye shi ya ba shi amsa, mu samu gamsasshiyar amsa daga bakin da ni ma ya dafa ni. Muna godiya bayan jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala, shi malam da kuma tawagarsa da suka samu daman amsa wannan gayyata tamu da muka yi ta mika kokon barar ta tsawon lokaci har Allah subhanahu wataala ya sa muka dace. Malam a cikin halin da yake ciki na matsi da kuma ɗawainiya da take gabansa da kuma larura da ya shiga mata kwanan nan da kuka yi ta gani a Facebook na hatsarin mota da ya samu, Allah Maɗaukakin sarki kuma ya sa malam bai ji rauni ba, kuma wannan hatsarin bai hana shi ci gaba da harkokin da'awa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa kariya, ya kare shi, ya tsare shi da shi da tawagarsa da direbobinsa. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ja kwana. Idan Allah ya kai mu gobe, insha Allah ta'ala za mu sake hallara. Muna addu'a da fatan alkhairi a wannan aure, Allah ya sa albarka a cikinsa. Waɗanda suka shiga suka fita akan sha'anin wannan aure ya yiwu, Allah ta'ala ya saka musu da gidan aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta wannan ne yaushe tsakanin magariba da isha, tsakanin magariba da isha na ce gobe karatunmu na bayan na masallaci. Na to idan Allah ya kai mu karatun gobe na masallaci tsakanin magariba ne da isha, bayan magariba za a fara. Kuma ba za a yi sallar isha ba sai an gama. Yau don haka in an ce tsakanin magariba da isha kana ɗauka minti 45 da aka saba. Za a fara bayan magariba, in an gama za a yi sallar isha insha Allah ta'ala. Kuma muna sa ran insha Allah ta'ala, ba mu dai tattauna da malam ba, mun fara tattauna yiwuwar karatu a gidan rediyo na awa 1 goban. To amma tunda ba mu tattauna da malam ba, sai an tashi daga nan tukuna za a tattauna, ba mu da ikon mu ba da sanarwa akan wannan. Amma muna fatar haka insha Allah ta'ala gobe live lokacin da yake gidan rediyo, duk mai rediyo zai kunna ya ji idan hakan din yayi da izinin Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala ya sa albarka a cikin wannan aure da sauran aure rakin mu. Allah albarkaci zuriyar mu. Ubangiji Allah amintar da mu a wannan ƙasa ta mu mai albarka. Shugabannin mu Allah ya sa musu zuciyar adalci. Fitintunu da masifu da suke damu a wannan ƙasa Ubangiji Allah ya yi mana. Allah subhanahu wataala ba mu lafiya da zaman lafiya. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.